Wasu daga cikin kanun labarun da muke ɗauke muku da su. A Najeriya za ku ji cewa 'yan bindiga sun sake kai hari kan masallata a arewa maso gabashin ƙasar. A Burundi kuma za ku ji gwamnatin ƙasar ne ta tsare sojojinta da ta tura yaƙi suka ƙi tafiya. Sannan za ku ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da wani ƙazamin hari da Isra'ila ta kai kan Falasɗinawa. Yanzu sai ku gyara zama domin jin labaran bi da bi. A Najeriya, 'yan bindiga sun kai hari wani masallaci yayin sallar asuba a garin Tsafe na jihar Zamfara da ke arewa maso gabashin ƙasar, inda suka yi awon gaba da masallata huɗu. Wakilinmu Faruk Muhammad Yabo daga yankin ya aiko mana da rahoto.
Bayan kiran sallah asuba ne maharan suka farmaki masallacin da ke wani ɓangare na garin Tsafe, inda suka yi awon gaba da akalla mutane huɗu sabanin 30 da wasu mutane suke cewa. Hassan mazauni yankin ne.
To da suka zo su kuma gaba da za a tara sallah, sai suka zo kafin su shiga cikin masallacin sai suka fara halbe-halbe. Iyaka suka samu sa'an kama mutum ɗaya. So daga gefen masallacin akwai gidan ruwa, su kuma yaran da ke cikin gidan sai suka yi ƙoƙarin su fito, yara ne guda biyu. Ruwa sai suka hada da su da wannan na masallaci da wa'annan yaran guda biyu suka kara suka bi hanyar kwarin mai sadi da su.
Bayanan farko dai sun tabbatar da yadda 'yan ta'addan suka yi laɓaɓen masallacin kuma da kafa a maimakon zuwa da babura kamar yadda suka saba. In ji wannan malami da ke cikin masallacin a lokacin da aka yi harin.
Da yake gidana na farko nima, to na taso gidan da na baro sai an fara kiran sallah, suna nan cikin unguwar lallaɓe duk ba a sani. To da suka yi suka wuce da suya, to shi Malam Ibrahim tun nan wurin ba a nisa ba, da yake da tijo ne, sai Allah ya mamata ya tsere.
To ya gaskiya al'amarin da ake cewar sama da wajen mutum 30 aka kama?
A gaskiya mutum huɗu ne.
Manar Sani Fura Girki ɗan jarida ne mai samar da sahihan bayanai akan matsalar ta 'yan ta'adda, ya kuma ce akwai farfaganda a cikin matsalar tsaro ta jihar Zamfara.
Domin yin farfaganda daɗa ma abin girma ne, su kuma 'yan bindiga za su rinka jin daɗi akan nasarori, mutane suna taimaka musu wajen yaɗa farfaganda da jefa tsoro a cikin zukatan mutane.
Ƙaramar hukumar mulkin Tsafe na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suka fi fama da matsalar ta 'yan ta'adda a jihar ta Zamfara. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da wani ƙudurin doka da ya nemi a baiwa 'yan takarar shugaban ƙasa da na gwamna a ayyana su a matsayin waɗanda suka lashe zaɓe idan suka samu sama da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada. Ƙudurin da ya nemi a sauya tsarin ayyana wanda ya lashe zaɓe a ƙasar ya samu rashin karɓuwa daga mafi rinjayen 'yan majalisar. Kamar yadda yake a kundin tsarin mulkin ƙasar, dole ne ɗan takara ya samu kashi 25 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, aƙalla kashi 2 bisa 3 na jihohi 36 game da babban birnin ƙasar, tare da babban rinjaye mafi kafin a ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara. Manyan 'yan kasuwan Nijar sun yi zanga-zanga kan kokawa da matakin da makociyarsu wato Benin ta ɗauka na yin gwanjon kwantenonin kayansu da suka gagara shigarwa ƙasar a sakamakon takunkumin ECOWAS da aka kakaɓawa ƙasar su, abin da ya haifar da daɗewar kayan a gabar tashoshin jiragen ruwa da ke a Cotonou. 'Yan kasuwan sun nemi gwamnatin sojin Nijar da ta tsoma baki cikin wannan lamari domin a samu daidaito tsakaninsu da Benin. Kwantenonin 'yan kasuwar 13,600 ne ke jibge a tashar ruwan ta Cotonou ba tare da an kwashe su ba. A ƙasar Chadi, ɗaya daga cikin abokanan hamayyar shugaban ƙasar Yaya Dillo ya mutu sakamakon raunin da ya samu a harin da aka kai a cibiyar jam'iyyar. Mai magana da mai gabatar da ƙara a babbar kotun N'Djamena, Umar Kebalai, shine ya sanar da haka a jiya Alhamis. Da dama daga cikin 'yan ƙasar na ci gaba da ɗiga ayar tambaya dangane da makoma siyasar wannan ƙasa. Dr. Sani Janjuna, masanin lamarin Da suka jibanci tsaro na ƙasashen Afirka ne, kuma ga abin da ya ce kan wannan lamari.
Ƙasar Chadi al'amari ne wanda gaskiya yana sa ɗaurin kai babba. Dan an yi ta kashe-kashe kwanakin baya saboda zanga-zangar da an kai na cewa da ba a yarda da shi wannan ɗan Idris Deby da ya ɗauki iko. To, zo shi alamomin yadda abubuwan suke tahiya, duk 'yan adawa inda suke ana kuntata musu. Uban nashi ma a lokacin da yana karagaman mulkin haka aka ta yi. 'Yan adawa suna ɓacewa ana kashe su. Kuma yanzu shi kan kanshi gashi nan. Yanzu abun akwai shakku cewa wai shi zaɓen gada za a yi an kauyi shi. Da ai ya ce ga yadda an kai yarjejeniya za a yi zai riƙon ƙwarya, amma shi ba zai yi kamar takara ba. Yo kuma zancen kuma an ka sauya ta da gobe an sauya zance, an maida shi zai yin takara, kuma yanzu zaɓen ma an yi shi. Ga waɗanga al'amurka da ake nihi yanzu, shi wannan ɗan babban ɗan adawa an zo an iske shi cikin gidan fartin nashi, an kashe mutane da dama. Duk waɗanga al'amurka ne waɗanda gaskiya sai mu sa cewa ya kamata a ce an tashi tsaye bisa ga irin waɗannan abubuwa.
Dr. Sani Janjuna kenan, masanin lamuran tsaro na Afirka. An tsananta tsaro a hedikwatar babbar jam'iyyar adawar Chadi daga jiya Alhamis, kwana ɗaya bayan jin karan harbe-harben bindigu kusa da ofishin biyo bayan wani farmaki da aka kai kan ginin ofishin hukumar leƙen asirin ƙasar. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Chadi ta zargi jam'iyyar adawa da kai wannan hari, zargin da ɓangaren jam'iyyar adawar ta PSF ya musanta. A ƙasar Senegal, jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin fararen hula sun buƙaci gudanar da babban zaɓen ƙasar kamin ranar 3 ga watan Afrilu, daidai lokacin da wa'adin shugaba Macky Sall zai ƙare. Alhaji Aliyu Awaisu mazaunin ƙasar Senegal ne, ya mana ƙarin bayani.
Eh, gaskiya ƙungiyar farar hula da kuma su 'yan adawa har yanzu ba su amince akan cewa za a shugaban ƙasa zai iya sauka ba tare da an gudanar da zaɓe ba. Har yanzu suna nan kan bakansu akan cewa lalle suna so kafin lade Afirka ya zama cewa an gudanar da ainihin zaɓe, wanda kuma haka abu ne wanda muke ganin abin nan da dakal zai ba zai ba saboda yanayin ƙwarewar lokaci da sauransu. Amma gaskiya har yanzu dai abin da su 'yan adawa da kuma ƙungiyoyin farar hula suke bayani akan shi, kuma sauran 'yan ƙasa gaskiya suna goyon bayan su kuma suna tare da su, saboda suna ganin cewa idan lokaci ya tafi to ba san yaya ƙasar za ta kasance ba akan yanayin yanda wanda za a ba riko shine abin da mutane ke fargaba akan shi.
Alhaji Awaisu kenan. Ƙasar Burundi ta tsare sojojinta da dama saboda ƙin amincewa da tura su da ta yi zuwa gabashin Congo domin yaƙar ƙungiyar 'yan tawayen M23, a daidai lokacin da 'yan tawayen suka faɗaɗa hare-haren su zuwa babban kan iyakan ƙasar. Rikici tsakanin ƙungiyar M23 da Amurka ta zargi ƙasar Rwanda taimaka musu da dakarun Congo ya ƙara tsananta a 'yan makonnin da suka gabata, inda 'yan tawayen ke barazanar karɓe ikon birnin Goma na Congo da ke kan iyakan ƙasar da Rwanda. Wani bincike da wata cibiyar bunƙasa demokuraɗiyya a Amurka ta gudanar ya bayyana cewa demokuraɗiyya ya samu koma baya a wasu sassan duniya sakamakon tashe-tashen hankula da magudin zaɓe a shekarar ta gabata. Muhammad Nasiruddin na ɗauke da rahoto a kai.
Rahoton shekara-shekarar da cibiyar Freedom House ta fitar na shekarar 2023 ya ce, a karo na 18 a jere, tafarkin dimokuraɗiyya ya samu koma baya ta yadda aka shaƙe 'yancin siyasa da na bil'adama a ƙasashe 52 na duniya, yayin da a ƙasashe 21 kawai aka samu ci gaba. Yana Gorokhovskaia, ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci rubuta rahoton, ta ce, an samu wannan koma bayan ne a kowane yanki na duniya. Rahoton ya taɓo batun juyin mulkin da sojoji suka gudanar a jamhuriyar Nijar, wanda yake zuwa bayan na ƙasashen Burkina Faso, Chadi, Guinea, Mali da Sudan, yayin da kuma zaɓuɓɓukan da aka gudanar a ƙasashe irin su Najeriya da Zimbabwe da kuma Madagascar suka bar baya da ƙura. Sai kuma yadda tashin hankali ya yi wa 'yancin jama'a illa a ƙasashe irin su Sudan da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
Shi dai wannan rahoto ya bayyana cewar nasarorin da dimokuraɗiyya ta samu a shekarar da ta gabata sun hada da zaɓen shugaban ƙasar Liberia, wanda aka kada shugaba mai ci da hukuncin kotuna a ƙasashen Kenya da Namibia, waɗanda suka tabbatar da 'yancin 'yan luwaɗi da maɗigo.
To madalla. Kamar yadda aka saba a kowace ranar Juma'a, a yau ma mun tattauna da Salihu Makera, editan Aminiya da ake wallafawa a Najeriya, don jin wasu daga cikin muhimman labarun da jaridar take ɗauke da su.
Ta babban labarinmu shine kanun bayan shekara 7 gwamnoni na ci gaba da take hukuncin kotun koli kan ƙananan hukumomi. Wato wajen naɗa musu shugabanni maimakon gudanar da zaɓe. Akwai sama fiye da rabin ƙananan hukumomin ba naɗaɗɗu ne, ba zaɓaɓɓu ba. Kuma wani lauya ce naɗa kantomi ya saɓa wa doka. Kuma an gano cewa ƙananan hukumomi 774 sun samu sama da naira tiriliyan 2.5 a bara. Sannan akwai labarin da ke cewa dillalan zaune na ɓoye kayan abinci bayan masu kamfanonin yin abincin kaji sun dakatar da saya.
Duk da kaman da gwamnati take yi kenan.
Eh, sannan su kuma 'yan kasuwa sun ce ba sayar da abin da babu riba ba. Sai kuma abin da masana suka ce game da wannan din. Tsadar rayuwa kuma, Kanawa sun koma amfani da wata shinkafa da ake kira a fafata. Najeriya na buƙatar dimokuraɗiyya 'yar gida, in ji Tanko Yakasai a wata tattaunawa da muka da shi. Sai kuma hirar da muka da mai martaba sarkin Ningi da yake bayyana dalilin da ya sa baya goyon bayan a kafa 'yan sandan jihohi. Akwai labarin dawo da ba da canji ga 'yan ba da dala ga 'yan canji. Akwai kuma labarin 'yan Najeriya ta lashe gasar musabaka ta duniya, da kuma yadda zanga-zangar tsadar rayuwa ta gudana, da ta bullar cutar sankarau a Yobe, sai kuma tabbatar da soke zaɓen 'yan majalisar PDP da kotun ɗaukar ta Plateau da kotun ɗaukar ƙara ta yi, har ma ta ci taron su naira miliyan 127, da kuma rikicin da ya kaure a majalisar dokokin jihar Zamfara. A dandalin nishaɗi kuma mun duba ƙurar da batun Ado Gwanja da Murja Kunya suka haifar ne a dandalin a Kannywood. Sau su ne labaranmu na cikin gida da sauransu.
To labarai na ƙasashen ƙetare fa?
To wani ƙasashen ƙetare mun duba ɗage takunkumin da ECOWAS ta yi wa Nijar da Mali da Burkina Faso ne, da kuma dalilin ɗage wannan takunkumi. Sai buɗe masallacin mafi girma Afirka kuma na uku a duniya bayan na Makka da Madina a ƙasar Algeria. Sai kuma sojan sama Amurka da ya ƙone kansa don nuna fusata da abin da ke faruwa a yankin Gaza. Waɗannan su ne labaranmu na ƙasashen waje.
To akwai labarai na ban al'ajabi kamar yadda aka saba?
To labarai na ban al'ajabi, wata mata ce ta je asibiti aka mata tiyata, amma sai ta nemi ta gudu don kar ta biya kuɗin tiyatar. Sai kuma wawa da ta yi ƙaryar ta samu ciki har sau 17 don ta samu kuɗin da ake bawa matan da suka haihu da kuma hutun haihuwa a wurin aiki. Sannan kuma wani biri da ake ta zaton namiji ne sai gashi ya haifi ɗa ko kuma jaririyar biranya a wani gidan zu. So wayannan su ne labaranmu na al'ajabi.
To an taɓo wasanni?
To a ɓangaren wasanni mun sadaukar da shafin ne gaba ɗaya wajen tattaunawa da fitaccen mai gidan damben nan Ali Zuma, wanda ya ba tarihin rayuwarsa da ya faro dambe, ya ce ya fara tana da shekara 10, sannan ya dinga jagorantar koyar da harkar damben har ya ci lambobin.